Assalamu alaikum, a yau za mu yi magana ne akan mutanen da suke tunanin Turanci ilimi ne. Idan dai aka zo ta wannan fanni, to ba za mu manta da jagaba uban tafiya, dattijon arziki, mutum mai kishin al'adansa da kuma addininsa, kamar yadda aka manta da kuɗin da hoton shi yake a kai, wato ₦5. Eh, ina magana ne akan Abubakar Tafawa Balewa, The Golden Voice. Amma kafin nan, kar ku manta ku danna subscribe sannan ku danna alaman kararrawa. Abubakar Tafawa Balewa an haife shi ne a 1912 kuma ya rasu ne a 1966. An haife shi ne a jihar Bauchi, arewacin Najeriya. Ya fito daga gidan mutunci mai matsakaicin hali, kuma ya horar da kansa a matsayin malami. Ya kafa jam'iyyar Northern People Congress, wanda aka fi sani da NPC, tare da wasu, kuma ya zama fitaccen ɗan siyasa. An zaɓe shi a majalisar wakilai a 1952. Ya zama Firaminista na farko a Najeriya a 1660 bayan jagorantar ƙasan zuwa 'yancin kai.
I wish to make our position plain beyond any matter of doubt as regards the African continent. We in Nigeria appreciate the advantages which the size of our country and of its population give us, but we have absolutely no aggressive intentions. We shall never impose ourselves upon any other country and shall treat every African territory, big or small, as our equal, because we honestly feel that it is only on that basis of equality that peace can be maintained in our country.
An sake zaɓensa a 1964. An san shi da ƙoƙarin haɗa kan kabilu daban-daban a Najeriya. Ya goyi bayan haɗin kan Afirka, ilimi da ci gaban tattalin arziki. Ya fuskanci rikice-rikicin ƙabilanci da yankuna, rashin daidaiton siyasa da zarge-zargen rashawa. An kashe shi a lokacin juyin mulkin sojoji na farko a Janairun 1966, wanda ya kawo ƙarshen jamhuriya ta farko a Najeriya. An san shi da Golden Voice of Africa, ko kuma in ce zabibin murya na Afirka, saboda fasahar maganarsa, iya turancinsa da kuma ƙoƙarinsa na haɗa kan 'yan Najeriya.
When we hear the world crying out for peace, we may receive the inspiration to deal with these intractable problems and be able really to devote all our resources to the advancement of mankind by applying those eternal truths which will inevitably persist long after we ourselves are utterly forgotten. Thank you, Mr. President.
Bar wasa, nemi sani, sa'a da sana'a.